Romon Dimokuraɗiyya. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Romon Dimokuraɗiyya da zai rinka zo muku a wannan tasha, Assalamu alaikum. A cikin wannan shiri za mu rinka gabatar muku irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta aiwatar da zimmar samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Kebbi. Ko shakka babu, babban dalilin da ya sa 'yan ƙasa ke yin dandazo kuma su nace su yi tsaye a lokacin da za a gudanar da kowane irin zaɓe, musamman ma na gwamna ko kuma na shugaban ƙasa, ba dan komi ba sai dan yin ittifaki da yin amanna da duk wanda suka zaɓa zai inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban, wato samar musu ababen more rayuwa wanda a taƙaice su suke ce ma romon dimokuraɗiyya. Da zarar kowane gwamna ya anshi ragamar jagorancin jiha ko kuma shugaban ƙasa, yana shaidawa waɗannan al'umma cewa dukkanin alƙawullan da ya a lokacin yakuwan neman zaɓe, da yardar mai duka zai tabbatar da ganin cewa ya bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ya samar ma al'ummarsa romon dimokuraɗiyya. To a cikin wannan shiri na romon dimokuraɗiyya za mu riƙa bi lungu da saƙo, ma'aikata bayan ma'aikata, sashe bayan sashe, domin sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen kyautatawa da kuma sauke nauyin da yake kansa na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsa. Da wannan muke fatar masu kallon mu haɗi da sauraronmu za su biyo mu sannu akan hankali domin gani da kuma jin yadda wannan shiri na romon dimokuraɗiyya zai kasance. Bisa wannan, shirinmu na wannan lokaci zai yi bayani ne dalla-dalla kan ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar Kebbi ta aiwatar a ma'aikatar ayyuka, wacce ita ce ƙashin bayan aiwatar da duk wasu ayyuka da gwamnati ta ƙudura aiwatarwa ko kuma take gabatarwa. A cikin shirinmu na romon dimokuraɗiyya zai yi linƙaya ne kan wasu ɗimbin ayyukan da gwamna Dr. Nasiru Idris ya aiwatar lungu da saƙo. Honorable Abdullahi Umar Muslim shine kwamishinan ayyuka a jihar Kebbi. Kuma shirinmu na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci ya ji ta bakin Honorable Abdullahi Muslim, kuma ya yi mana ƙarin haske kan wasu daga cikin ayyuka da gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta aiwatar daga watan 6 na shekara ta 2023 zuwa watan 4 na wannan shekara da muke ciki, wato shekara ta 2026, kuma wacce ta yi daidai da lokacin da Ƙauran Abdullahi Gwandu yake cika shekara 3 da karɓar ragamar jagorancin al'ummar jihar Kebbi, inda Dr. Nasiru Idris ya yi abin a zo a gani a sassa daban-daban waɗanda tarihi sam ba zai taɓa mantawa da su ba.
To shine sai ya fara da na jirgin sama. Da ai an kusan shekara wajen 2 baya aiki. To sai aka gyara duka terminals ɗin. Duk abin da zai sa shi wannan filin jirgin sama ya zama functional aka yi shi. In fact ma sai aka yi abin da ake fuel dump.
Wato wadda tanada da aka ba jirgi man fetur kenan
kila. Eh, nan. Eh, to idan international flight za a shigo a jihar Kebbi, ba zai yiwu ba idan babu wannan mashayar mai na jirgi. To an kai wannan kuma an ka samu nasara wannan shekara saboda ƙoƙarin da ya yi Ba ƙarami ba ne. Ita hukumar hidimar alhazai ta Najeriya ta ga ya kamata ta ba jihar Kebbi dama a fara fitar da alhazai daga nan jihar Kebbi na Ambursa, kuma abin da an kai kenan. Kaga wannan babban nasara ce. Ya yi ya alƙaryantar da jiha, sannan kuma mutane an sani, ba mu ɗaya ba, har makwabtanmu sun sani.
Akwai
Bayan ya ƙara wannan, sai aka gyara hanyar nan wadda ka hitowa da hilin jirgi zuwa cikin gari. Gona mai tafiya Atiku Bagudu lokacin His Excellency ya ba da ita wata guda kafin ya ƙarin. To, saɓanin sauran gononi, in sun taho aikin da ba su sun ka ba da ba, ajiyewa suke. Shi ya yi ci gaba ya iyar da shi. Sannan kuma daga nan NNPC zuwa shigowa gari, ita ma ya ba da kwangilar yin wa'annan tituna wanda muke kira city center roads. Wato duka hanyar da za ka bi ka je fadar gwamnati, Government House, an gyara ta, gyara na zamani, an yi titi ma mai yanzu tunda muna da wata kalma falle, mai falle uku uku, da saɓanin ba a taɓa yi ne ba a jihar Kebbi a ko'ina, sai nan an ka fara. So wannan an kai dai Birnin Kebbi ta koma alƙarya. To an ka sa street light ga duka titunanmu, sannan aka yi welcome gate. Matsawar dai kana gani, in ka shigo ba za ka ruɗe ba, ka shigo Birnin Kebbi an yi maka barka da zuwa. In ma ya tara kai ka san an yi maka barka da shiga gari, kuma ana maka maraba da abin nan da sauransu. To insha Allah rabbi, wa'annan su ne abubuwa na farko cikin kwana 100 ko kuma ma shekara guda da ya yi ya kuma kammala.
Honorable Muslim ya ƙara da cewa babu tantama akwai ayyuka fiye da 92 waɗanda gwarzon daular Usmaniya ya aiwatar. Wasu tuni da aka kammala su, kuma wasu sun kai matakai daban-daban na kammalawa. Kuma waɗannan ayyuka sun ci zunzurutun kuɗi, kuma waɗanda babu kere a cikin waɗannan kuɗi. Ayyukan kuma na da tasiri kai tsaye ga talakawan jihar Kebbi.
Da farko ya fara da 5 kilometers. Nan take aka fara kuma aka ida. Ai kaga yanzu garin ya canza. Sannan mutanen Argungu su ma ya ce zai musu nasu 5 kilometers. Sai suka ce a'a, su ba tituna suke so na cikin gari ba, akwai titi guda da ya ratsa garin tun daga shigowa gari daga Birnin Kebbi har ya fita zuwa Sokoto. Wannan hanyar da aka suke kira Old Bypass. Ta bidan kusa raɗin gidan sarki, ta fita can gidan deputy governor. To, insha Allahu, a iya suka ce kuma dual carriage suke so. Ka san mutanen Argungu su ma suna gasa da Gwandu. To sai kasance ya aminta. Yanzu sai wani zance ake yi, ba wannan ba, an ƙare. Haka su kuma mutanen Zuru suka ce a mu muna son tituna kan cikin gari, amma dai ba shi an buƙatar mu ba yanzu. Mu muna da nisa da babban birnin jiha. Abin da muka so a sada mu da babban birnin jiha, a yi muna titin da za mu je. Yanzu sai mun yi awa 6, 7 sannan muka iya zumunci da babban birnin jiha. Su ma 'yan nan waɗanda ko ma'aikata waɗanda ke so su ci aiki, lallai sai an kashe kwana guda gaba ɗaya ana tafiya. Mota ta lalace. Sufuri ya kasance da wuya. Masu hulɗa na sufuri ko da yaushe ga su nan cikin hasarori, mota ta lalace da sauransu, babu riba da sauransu. To akwai dai damuwa. Suka ce abin da suke so, ya ce insha Allah wanga titi ko da yake ba mallakin jiha ba ne, insha Allah za a yi shi.
Ya tafi ya sami shugaban ƙasa, ya nuna mishi ga buƙata ta yi, yana son a ba shi dama ya yi wannan titi in gwamnatin tarayya ba ta shirya ba. Shi zai yi amfani da nahi statutory allocation ya yi wannan, in ya ƙare a biya shi. Shugaban ƙasa ya samu fahimta da shi, ya ba shi dama. Yanzu kaga insha Allah yanzu an kai wajen 60% na Matakin kammala.
matakin kammala kenan.
Kuma insha Allah ina ganin kafin mu ƙare wannan wa'adi, to lallai ina ganin in ba a ƙare ba gaba ɗaya za a kai 90%.
Allah ya kama.
Yanzu haka ma travel time na lokacin da ake ɗauka daga nan birnin Kebbi zuwa can ya rage fiye da rabi. Don yanzu awa 3, 4 suna kai ka a Zuru, saɓanin da wajen 6, 7. Sannan kuma cikin yalwa da jin daɗi.
Haka zalika ya ce wannan ya yi daidai da tanadin da sashe na 14 sakin layi na 2 ba na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. To Allah ya kyauta. Domin jin yadda su kuma al'ummar jihar Kebbi suka gamsu da waɗannan ayyuka da kuka ji kwamishina ya lissafto muku, mun yi tattaki kuma mun ka ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar jihar Kebbi game da waɗannan ayyuka, kuma ga ta bakin wasu daga cikinsu.
Gwamna Idris Kauran Gwandu ya yi tituna, ya yi rabon abinci, ya yi rabon sutura, ya yi ayyuka, ya gyara makarantun ne, ya yi borehole borehole, komi aka yi dai, wallahi komi aka yi mu ya muna.
Kuma duk yadda aka so gwamna ya yi, kama ayyuka na ci gaban jiha. Ci da 'yan makaranta na, kwangila na, da ciya a kula da su, taimakon mutane, duk bakin gwargwado yana yi.
Nasiru Idris, gaskiya ba mu taɓa samun gwamna wanda ya tsaya ya jajirce ya muna ayyuka alfanu ba. Saboda ci gaban da an ka samu ba ko ƙaramin ci gaban an ka samu ba. Saboda lamarin Nasiru sai dai mu yi mai godiya, mu gode mai ƙwarai da gaske, kuma sannan mu yi addu'a Allah shi maisai ga mulki ne 2027.
To lalle kam waƙa da bakin mai ita fi daɗi, kuma kun ji yadda su al'umma suka yaba, kuma suka sake jaddada mubaya'a su ga gwamna Dr. Nasiru Idris, domin su ma sauran sassa na jihar Kebbi da ba su amfana da ire-iren waɗannan ayyuka ba, su ma su amfana da su, kuma wasu ma da suka amfana suke nema a ƙara musu. Da fatar su kuma waɗanda suka amfana da waɗannan ayyuka za su kula da su ta yadda al'umma na tafe su ma su amfana, kuma su ce sambarka ko kuma a yi sabo ga gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To masu kallon mu haɗi da sauraron mu, saboda lokaci, a nan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci. Ku tarbe mu a wani jiko, za ku ji mu da wani ɓangare inda ita ma gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta yi abin a zo a gani domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Wato a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, aikin gona da ma sauran sassa daban-daban, da yardar Allah cikin wannan shiri za ku ji su da kuma irin harɓasar da ya yi. Fatar mu dai haƙa ta cimma ruwa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi domin samun nasarar haɗa wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci, wato 'yan uwa abokan aiki kenan, sai kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma nauyin gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris, wato sashin da ke kula da hulɗa da harkokin siyasa na ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kebbi ƙarƙashin shugabancin Comrade Murtala Usman. Muhammad Yazid Umar da na yi hidima tare da gabatar da wannan shiri ke cewa na barku lafiya.